Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙiris ya rage Laila bata lailayo wa Ammi ashar ba. Mom ma zaro ido ta waje kafin cikin ranta ta ce, wata sabuwa, wallahi ba wata uwar miji da za ta takura ma ‘yata haka kawai. A fili kuwa cewa ta yi gaskiya hakan ya yi, amma kwana 2 da gama biki, ki zo mu koma wajen malam insha Allahu zai taimaka. Sai a samu a karkato miki da hankalin shi ya janye sakin. Yanzu ina son ki kwantar da hankalinki a samu a gama bikin nan lafiya. Kar ki sa wa ranki wata damuwa, buƙatar ki kamar ta biya ne. Ya zama dole ki koma ɗakin ki. Haka dai ta yi ta ɗora Ammi tana hawa har ta ji ba ta da wata damuwa a ranta. Tana ganin kamar ma ta koma ne. Nan suka yi sallama suka ci gaba da tattaunawa ita da Safiya. Wata uwar ashar Laila ta lailayo ta maka wa Ammi ta ce, "Mom, me matar nan take nufi? Duk fa abin da take mana biyan ta muke yi, ba a banza take mana ba. To wallahi ni babu wata 'yar iskar uwar miji da za ta zo ta hana ni rawar gaban hantsi. Ƙatuwar banza mai bala'in kwaɗayin tsiya," ta yi magana tana murguɗa baki. Wata irin dariya mom ta kwashe da ita ta ce, "Kai baby, ba ki da dama, surukar taki kike zagi? Kin ga kwantar da hankalinki. Ita ma wasa take yi, kuma ko ta ce za ta koma gidanku ba za mu hana ta ba. Dan ɗan da take tunƙaho da shi, shi za mu sa ya mata korar kare. Yadda ko da yawo ba za ta yi sha'awar komawa gidan shi ba." Ta saki wani ihu, "Yauwa mom, shi ya sa nake mugun son ki wallahi tunda na ji dahir. Bari na je na ƙara duba ɗinkuna na na gani da sauran shirye-shiryen da zan yi. Dan yau ba zan yi bacci ba. Yauwa, maza je ki ‘yar albarka. Ni ma akwai abin da zan yi." Lafiya dai Hajiya da daren nan? Lafiya ƙalau, abin farin ciki ne ya samu. Zama suka yi a bakin gado, ya dube ta ya ce, "To ba ni na sha tunda kin katse min bacci na. Ai ban ɗauka za ki zo ba yau tunda na ga ana fushi da ni." Murmushi Mamsi ta ce, "Ka ga ba wannan ba, magana ce akan son." Murmushi ya ce, "Haka kam, dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi." Ita ma murmushi sai sannan ta zayyane mishi duk yadda suka yi da Mu'azzam. Shiru yana tunani sai can ya ce, "To amma kina ganin babu matsala hakan? Kina fa ji fa wani ne ya ce ya fasa aurenta. Ba kya tunanin ko wani abu mara kyau ta aikata ko wani nata da har shi wancan ya ce ya fasa a daren ɗaurin aurensu?" Girgiza kai Mamsi ta ce, "Ba ko ɗaya, yaran dukkansu ‘yan uwa ne, auren haɗi ne. To shi ne yaron ya ƙi amincewa saboda yana da wacce yake so. Shi ya sa suka janye maganar auren, kuma ai kai ma ka san Mu'azzam. Ko yaro ne mai hankali da nutsuwa, uwa uba tarbiyya, kaga kuwa hakan yana nuna daga gidan tarbiyya ya fito, sannan ya yi hakan ne saboda farin cikin abokin shi. Kai ma dai shaida ne akan irin son da Habib yake ma yarinyar nan. Na san ba ƙaramin farin ciki zai shiga ba in ya ji wannan albishir ɗin." Ya ce, "Haka ne, to amma a wannan ƙurarren lokacin me za mu iya yi? Ina ga kawai su ƙara mana lokaci. Daga nan zuwa wani satin sai a ɗaura auren tunda ko angon baya nan." A'a Alhaji, ba za a yi hakan ba. Ka sani fa yau daren ɗaurin aurenta ne aka fasa. Ko ba a faɗa ba ma ka san sun riga da sun gayyaci mutane. Kuma gudun wannan kunyar ne ya sa har suka tuntuɓe mu. Sanin yaronmu yana son ta, ina ga kawai ka sa wa abin albarka. Ka kira makusantanka a je a ɗaura auren, in ya so zuwa wani satin sai mu yi bikin, ko ya ka ce? Ya ce, "Haka ne Hajiya, duk yadda kika ce haka za a yi, amma dai a zo a kula da ni, in ba haka ba na ce ba za a yi auren ba." Ai bai ƙarasa maganar ba ta rufe mishi baki ta ce, Ka ga fara gaya wa mutane tukun, dare yana yi, in dai ni ce ka samu." Hakan kuwa aka yi. Nan mai girma gwamna ya fara kiran manyan abokanansa da ‘yan uwansa har ma da ‘yan uwan Mamsi. Yana gaya musu zancen ɗaurin auren Habib. Haka suka yi ta mamakin wannan abu farat ɗaya. Sai dai duk wanda ya ji ya san da wata a ƙasa, tunda ba a faɗa ba sai yanzu da dare. Aliyu kuwa tunda ya fita bai zame ko ina ba sai ɗakin shi. Zaune yana jin kanshi na juya mishi. Can ƙasan zuciyar shi kuma yana ganin kamar bai kyauta ba abin da ya yi.
Kamar ya yi wani kuskure wanda gyara shi zai yi matuƙar wahala. Tun da ya fara tunanin take kansa. Tun da ya fara tunanin take kansa ya fara juyawa kafin ka ce me an saukar masa da nauyin barci. Take ya ɓingire a wajen ya fara kwasar bacci. Husna da Husna da Husaina kuwa duk abin da ya faru a kan kunninsu ne A to Z. Kuka kuwa Husna ta sha shi har muryarta ba ta fita. Haka ma Husna da Husaina kuka suke kamar me na tausayin ‘'yar uwarsu. Husna kuwa har da tausayin Abdulhakim mai ƙara sanya ta kuka. Haka suka kwana a zaune ba wadda ta rintsa a cikinsu. Washe gari tun safe gidan ke ɗaukar baƙi ta ko'ina, gida ya cika maƙil ba masaka tsinke. Su Nasma da Surayya sai hidimar gabansu suke yi da ƙawayensu. Amma Husna da Husna tuni zazzaɓi mai zafi ya rufe su. Sai da Abi ya sa aka masa allura. Haka aka yi ta gudanar da hidimar biki kafin lokacin ɗaurin aure. Yaya har wannan lokacin kuma ba wanda ya san sauyin da aka samu. Mama Hafsi kuwa sai hidimarta take yi hankali kwance. Ta caɓa ado kamar wata sarauniya. Sai walwali take, bakinta sam ya ƙi rufuwa. Wanda ganinta hakan ba ƙaramin mamaki yake ba wa Ammi da Umma ba da yaransu. Sun san tabbas ba banza ba, sai dai sun zuba ido ne su ga me zai faru. Dad ɗin Habib kuwa tuni sun kamo hanya shi da tawagar shi. Jirgin sassafe suka biyo inda suka yi masauki a otal kafin lokacin ɗaurin aure ya yi. Abinka ga harkar manya za ka yi mamakin yawansu. Kamar dama can sun shirya ma auren ne. Ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren yaran. Ibrahim Mu'azzam and Husna, Aliyu and Laila, Nasma and Kabir, sai Surayya da kuma Harun. A kan sadaki 50,000 bayan an shafa fatiha ne aka zarce da shagalin biki, sai dai an bar 'yan ɗaurin aure har ma da 'yan biki a cikin duhu da mamakin wannan sauyin da aka samu. Kuka sosai Husna da Husna ke yi kamar waɗanda aka aiko da saƙon mutuwa. Ganin abin nasu ba na ƙara ba ne ya sa Husaina ta je ta gaya wa Mama Hafsi. Ai kuwa ranta ya ɓaci sosai, take ta nufi sashin na Inna har ɗaki ta iske su. Ganin shigowar mahaifiyar Surayya ɓace ya sa suka yi shiru sai ajiyar zuciya da suke yi. Tsaye dai tana ƙare musu kallo kafin ta fara magana cikin ɓacin rai ta ce, "Kukan me kuke yi? Ko daɗi ne ya muku yawa? To bari ku ji. Wallahi zan yi mummunar saɓa muku akan haka. Dan na kula sam ba ku san ciwon kanku ba. In ban da shashanci meye abin damuwa a nan? Ni wallahi na yi farin ciki da hakan. Allah ya gani dama can ba son haɗin aurenki da Aliyu nake yi ba. Ba don shi Aliyun ba, sai don irin ƙiyayyar da uwarsa ke mana. Wadda na san ba za ta taɓa bari ki samu kwanciyar hankali ba. Ai ni na ji daɗi da hakan ta faru wallahi. Maza ku tashi ku je ku yi wanka ku shirya, wallahi duk wadda ta sake nuna damuwarta akan auren nan ban yafe mata ba. Musamman ma ke." Ta yi magana tana nuna Husna, ta ci gaba da cewa, "Ke yanzu ko kunya ba za ki ji ba? Ƙiri-ƙiri kina nuna ma ɗan uwanki ƙiyayya? To wallahi na gaji, daga yau ya zama na ƙarshe. In ba haka ba wallahi zan tsine miki. Ina son kowaccenku ta rungumi mijinta hannu bibbiyu. Sannan yanzu ku tashi ku shirya tsaf, ba na son kowa ya ƙara ganin damuwa a kan fuskar ku. Bare har a ji daɗi. Bare har a ji daɗi, oya maza ku tashi." Ta yi magana cikin tsawa. Ganin yadda suka saki baki da hanci suna kallon ta. Jin yadda take cewa za ta tsine musu. Babu shiri suka miƙe a hanzarce, jikinsu har rawa yake yi. Husna ta faɗa bayi yayin da Husna ta hau cire kayan jikinta. Ta ɗauki wani babban tawul ta ɗaura ta zauna bakin gado tana jiran fitowar Husna ta shiga. Ganin haka ya sa Mama Hafsi ta yi kwafa ta juya ta bar ɗakin. Husaina kuwa na gefe dama tana rufe bakinta. Dama tana rufe bakinta ne saboda dariyar da ke neman ƙwace mata. Ai kuwa mama na fita ta yi tsalle ta haye gado ta fara ɓaɓɓaka dariya. Tana cewa, "Yauwa mama, wallahi kin biya ni." Husna dai bata ko kula ta ba, ta ci gaba da harkarta. Har Husna ta fito ita ma ta shiga. Ho ho ho, aka ce in ba ka yi ba ni waje. Husna da Husna ne sun yi bala'in kyau cikin shigar wani pink lace ɗinkin doguwar riga wadda ta fitar musu da shape ɗinsu sosai. Jakarsu da takalmi farare, haka ma gyalensu, sai sarƙarsu ta gwal da awarwaro kuma na gwal ne wanda Abi ne ya siya musu su huɗu har da su Nasma. Daidai da ɗaurin ɗankwalinsu iri ɗaya ne, duk inda suka gifta sai dai ka ji ana kiran masha Allah.
Lokacin da Umma ta gansu ji ta yi kamar ta kurma ihu tunda ta samu labarin cewa wai Husna ɗan gwamnan Lagos ta aura. Shi kenan ciwon ta ya tashi saboda tsabar hassada da baƙin ciki. Da farko ma sai da ta yi kamar za ta yi hauka, sai da ƙawarta Hajiya Sabuwa, wato sabuwar ƙawarta, ta yi da gaske sannan ta samu ta nutsu. Nan ta ci gaba da ba ta shawara kar ta yarda ta fito da abin da yake ranta, ta bari za su yaƙe su ta ƙarƙashin ƙasa ta yadda babu wanda zai zarge ta, sai ma a ɗora alhakin hakan a kan Ammi. Shi ya sa yanzu da ta gansu take jin kamar ta je ta shaƙe su. Su kuwa ba su san ma tana yi ba. Don sun saki ransu sosai suna cikin ƙawayensu, duk da zuciyoyinsu damuwa ce danƙare a ciki. Amma a haka suna ƙoƙarin mayar da komai ba komai ba. Za su ɗauki ƙaddararsu ko don su faranta wa mahaifiyarsu, sannan su ba wa mara ɗa kunya. Haka aka sha shagalin biki lafiya aka watse lafiya. Gabaki ɗaya yinin ranar Ammi ba ta da walwala, tana ɗaki zaune. Ko shirin kirki ta kasa yi, wanda mutane da yawa da ba su san abin da yake faruwa ba suka ɗauka ko damuwar fasa auren Aliyu da Husna ne yake damunta. Haka dai 'yan uwanta suka je suka gyara wa Yasmin ɗakinta. Umma ma 'yan uwanta sun je sun gyara wa Nasma ɗakinta, dukkansu masha Allah. Dan ba ƙaramin kuɗi Abi ya kashe musu ba, Husna ma an je. An mata jere a tamfatsetsen gidanta mai kama da aljannar duniya, wanda ya kasance shi da Aliyu ne a ciki. Gidan babban gida ne wanda aka yi wa kowannensu fat ɗin shi daban, wanda in baka so ba sai ka yi sati baka ga ɗan uwanka ba, saboda akwai tazara sosai a tsakanin fat ɗin Yaya Mu'azzam da na Aliyu. Sai dai gate ɗin gidan ɗaya ne. Kayan gadon da Abi ya siya wa Husna wanda har an jera su a gidan ya turo da babbar mota. Aka kwashe komai har wanda aka sanya wa Aliyu a ɗakin shi. Wannan abin ya ƙara ƙona zuciyar Ammi. Amma dole bayan da ta iya, tana ji tana gani ba abin da za ta iya yi. Sai dai iyayen Laila sun share mata hawayenta don sun zo da kaya na gani na faɗa. Duka ɗakunan gidan sai da suka cika su da kaya masu tsadar gaske. Ɗakin Aliyu ma ba ƙaramin gyara aka mishi ba. Nan fa Ammi ta fara fasa kai tana yada habaici don ba ƙaramar fitar da ita kunya suka yi ba. Ta ɓangaren gidan su Laila kuwa ba ƙaramin biki suka sha ba, amarya ta sha make-up da gashin kanti har ta gaji. Gwalagwalai kuwa kamar za su yi magana a jikinta. Lagos masu Mamsi biki ya yi biki kamar dama can sun san da zuwansa. Ango kuwa tuni dad ɗin shi ya kira shi a lokacin yana kwance a gadon asibiti sakamakon jinin shi da ya hau sosai. Saboda tsabar damuwar da ya sanya wa ranshi sai yanzu yake ƙara gaskata maganganun abokin shi Mu'azzam, ashe haka so yake da zafi da raɗaɗi yayin da masoyi ya rashin masoyiyarsa. Abokin shi Ja'afar shi yake kula da shi a asibitin yayin da ko iyayen shi ba su san abin da yake faruwa da shi ba. Son, kana ina yanzu? Dad, ina gida, wani abu ne? Ya faɗa cikin ƙarfin hali don baya son Dad ya fahimci ba shi da lafiya. Ina son ko me kake yi ka ajiye ka hawo jirgi ka dawo a yau ɗin nan. Yau kuma Dad, wani abin ya faru ne? Ba abin da ya faru sai alkhairi, kuma na tabbatar da za ka fi kowa jin daɗi. Kai dai ka hanzarta ka zo, muna jiran ka, kar ka ɓata lokaci. Daga haka ya kashe wayar. Zuru Habib ya zuba wa wayar ido, zuciyar shi na harbawa don ya san wannan kiran zai riske shi. Da ya san wannan kiran zai riske shi tabbas da ya kashe wayar shi. Dan sam bai shirya komawa Najeriya a ɗan wannan lokacin ba. Lafiya dai, cewar Ja'far. Lafiya ƙalau, ka shirya ka raka ni gida please, Dad yana son ganina a yau ɗin nan. Ɗan zaro ido Ja'far ya ce, amma lafiya kuwa? Kiran gaggawa haka? Ina tunanin lafiya don ban ji alamar akwai wani abun da ya faru ba. Ko da kin yadda Daddy ke min magana. Ko daga yadda Daddy yake min magana, amma dai in mun je za mu je. To amma kai za ka iya tafiyar ne ga yanayin jikinka? Ba komai, zan ƙoƙarta Jafar. To shi kenan, bari na je na nemo likitan ya zo ya ba mu sallama. Daga haka ya juya ya bar ɗakin yayin da Habib ya yi shiru ya lula duniyar tunani. Misalin ƙarfe 5 sai ga tawagar ango Habib sun zo ɗaukar amarya. Ƙanwar Mamsi ce da kuma ƙanwar dad ɗinsu. Sai wata ƙawar Mamsi, tarba ta musamman aka musu, inda aka sauke su a sashin Inna. Sun yi mamaki sosai jin sun ce sun zo tafiya da amarya. Ganin abu yadda abin ya faru sun ɗauka ko za a ɗan ƙara wani abu kamun tarewarta.
Sai ga su kwatsam wai suna so a shirya amarya. Sannan duk wanda za shi ya shirya ƙarfe 7 jirgin su zai tashi. Ai kuwa nan kallo ya koma sama jin wai a jirgi za a tafi da amarya. Kiran Abi da Abba Inna ta sa aka yi ta musu bayani, ai kuwa da murnarsu suka zo. Ta ce to me za a jira, kawai a ba su amaryarsu su tafi. Nan fa aka shiga shirya amaren da yake dama ƙarfe 8 za su gudanar da dinner, inda zuwa ƙarfe 9 za a sadar da amaren da ɗakunansu. Sai dai yanzu ban da Husna za a yi dinner ɗin, tunda an zo ɗaukar ta. Haka aka shirya su cikin wani Swiss lace maroon, masha Allah su duka sun yi kyau kamar ka sace su ka gudu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.